Buwayi gagara misali, sarkin da bashi da abokin tarayya. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, ni zan ja ragamar shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Kuma a cikin shirin muna ta faɗa.
Wani sa'in ma in mun shiga mu ringa ganin gifta abubuwa.
Na bi sangayoyin almajirai ne na ɗauko musu wayoyi.
Abin da muka samu kafin a ce ma ƙarshen wata ya ƙare, mun cinye ma albashi, mun ɗora bashi ma akai.
Ba su kaɗai ba ne. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, bari mu karɓi saƙonni.
A tare da ni da kai na so mu kasance.
Kai mai gida, sai faman mun shari kake, ya kamata fa ka tashi, ba wani sabon daren za a yi maka ba, abincin naka ma har ya zama kankara, ya san dare.
Kai kai, lanta na ki ƙyale ni mana. In dai wannan girkin ne da kika saba yi da man ɗan doya, yau ma ko ba sanar ba.
Duk da ban iya guda ba mai gida, yau sai na gwada. Ai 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 ai, mai gida, ai man doya ya zama tarihi a cikin girkin abinci na. Ai tun da ƙawata Maman Amina ta gwada min amfani da man kamfanin SAS.
Uwar gida, mai kika ce na jikina SAS?
Aha, kamfanin SAS kamfani da suke samar mana da manja da man kuli a cikin manyan mazubi da kuma ƙananu.
Assalamu alaikum uwar gida, ga wani sako zan baki ki bawa mai gidanki idan zai fita ya siyo miki man kamfanin SAS. Mata da man kwalli mai kyawu a baki da kuma ɗanɗano zaƙin zarƙwairar jin daɗin cin kaji da kuma haɗi da wainar fulawa. Za ku same sa a wajen ƙananan shaguna da kuma manya da ke cikin kasuwanni.
Babban dilan mu na nan a kasuwar Singa kan Doki, gidan Gago, rumfar Alhaji Khalid Abubakar Sa'adu, ko kuma kira shi 07052424638, ko kuma a Ɗorayi Ciranci Sanadin Arziki Sto, ko a kira waɗannan ba kamar haka: 08136337608.
Muna maraba da kyawun kwastomominmu.
Makarantar Jammaja Academy ta buɗe wani reshen a kusa da masallacin Juma'a na Dakata domin sauƙaƙawa al'umma mazauna unguwannin Dakata, Sauna, Kawaji, Zango, Yankaba, Hadejia Road, Tokarawa, Ladanai, Tsamiya Babba, Tudun Murtala da dai sauransu. Za a rinka gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi, kuma ana sayar da fam a yanzu haka. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaicin aji domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Ana sanar da masu sha'awar shiga cewar sayan fom da yin rijista ne kawai zai kai su ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Randa Bawul, amma ajujuwan a kusa da masallacin Juma'a na Dakata suke. Ana buɗe ofishin Jammaja Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Domin neman ƙarin bayani a kira 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji.
Barkanmu da dawowa. Shirin na yau Aliyu Wali ne zai buɗe mana shi da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana jin daɗin yadda al'ummar gari suke ba su haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu na tsaron rayuka da dukiyan al'umma. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 da ke sakatariya Audu Bako ta yanke wasu 'yan sanda biyu kunci biyan diyan naira miliyan 50 ga iyayen wani matashi. Kotun ta sami 'yan sandan biyu, Sufeto Uba Bangajiya da Inspector Garba Galadima, waɗanda suke aiki a sashin 'yan sanda na SAS da ke Kano, wanda aka rushe da hallaka wani matashi Mustapha Idris Muhammad mazaunin unguwar Sheka. Kwamishinan kasuwanci a nan Kano, Barista Ibrahim Muktar, ya ce rashin haɗa hannu da jari wajen samar da kamfanoni a tsakanin 'yan kasuwa na ɗaya daga cikin matsalolin da 'yan kasuwar ke fuskanta. Daga sashen labarai, Aliyu Wali.
Sannu ɗan aljanna. Da haka ne za mu je ga saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon shirin na ranar Litinin, wanda ya duba akan yadda wani mutum da ya ce wai shi ɗan damba ne, ya je kan shuri tsakiyar hanya, yana wanka babu kaya a jikinsa, duk wai don neman duniya.
Daga bakin jakadiyar Suda Firdausu Usman Wakili.
Za mu fara da saƙon Dalhatu Usman inda yake cewa bawan Allah ka roƙi Allah domin shine zai amsa maka. Allah ka shirya, inji Ashiru S Wudil. Shi kuwa Abubakar Sadiq cewa yayi roƙon Allah shine maganin wayo Allah. Ita ko Aisha Ahmad cewa ta yi Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanallah, akan neman duniya kake wanka akan shuri, a cewar baban gida Dike Kumbotso. Ita kuwa Ummi Maman Mukarram cewa ta yi ke duniya Allah ka shirye mu. Jama'a mu riƙa kaiwa Allah kukanmu. Sako daga Muzi Abdul Jalal. Musulmi mu riƙa kaiwa Allah dukkanin bukatunmu. Sako daga Mama Afnan. To fa Allah ya shirye ka dan dambe, a cewar Nusaiba Maman Kausar. Tabdi jam, wannan ai tsafi ne. Jama'a mu dogara da Allah. Sako daga AY Gwarzo. Za mu karkare da saƙon Kamal Dan Dadi wanda yake cewa haba shago baka kyauta ba.
Sannu Firdausa amarya, Allah ya sa mu dace. Jigo da watannin shirin na wannan rana batu ne na yadda aka yi zargin wani mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi, lauya da ake ganin shine mai shige gaba wajen hana ɗaure mutane. To a yau shi aka kai magarkama kuma a kotun dai wacce ya saba zuwa yana tsayawa mutane, inda shi ma aka tsayar da shi ɗin, amma kuma ya ci gaba da abin da ake zargin yayi ɗin na faɗar maganganun da basu kamata ba da kwamishinan al'amuran addinai na jihar Kano, Dr. Tahir Adamu Baba Impossible. Don haka a talatar nan dai aka dawo kotun, sai lauyan gwamnati barista Abba Lami da Soron Ɗinki ya ce tun da haka ne suna da hanzari.
Yau da aka zo na nemi cewa kotu ta karya belinsa ta aika shi kurkuku, muka kuma kunna wa kotu abubuwan da ya yi. Kotu ta ji da kunnanta, ya yi wani sabon bidiyo wanda yake cewa wai kadangaren bakin tulu ne shi, kuma kotu ta yadda ta mai da shi, ta ce zai zauna sai 30 ga wata a dawo da shi, za mu gabatar da shaidu a kansa.
To duk wani ƙoƙari dai na jin bakin wancan lauya gabanin tafiya da shi gidan gyaran hali abin ya ci kira. Wanda kuma labarin shi ne matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo saƙonninku a gajarce ta kan lambar waya 08091144995. Muna dako. To kafin mu yi wa kotun kome bari mu je ga layin 'yan bijilante inda halin yanzu wasu matasan ke biya wa son zuciyarsu, a wasu lokutan ma suna da sana'o'insu, kamar yadda aka yi zargin ta faru ga wani matashi ɗan asalin jihar Maiduguri wanda yake gudanar da sana'ar gadi, amma kawai sai ya bige da bin tsangayu yana halin ɓera wajen kwashewa almajirai wayoyinsu. Kaga kenan ya raina ni'imar da Allah ya yi masa na sana'ar gadin wanda ake biyan sa kuɗi ₦25,000 duk wata. Mai sauraro, wannan lamari ya faru ne a yankin unguwa uku Walawai, wanda a karo na huɗu aka yashe almajiran wayoyinsu, inda a wannan karan Allah ya ba su sa'a suka yi tara-tara, amma fa ya kai cizo, wanda a nan take suka garzaya ofishin fiya-fiya domin neman ɗauki. Mu fara da matashin.
Abba sunana Maiduguri. Na bi sangayoyin almajirai ne na ɗauko musu wayoyi.
Me kake ɗiba a makarantar to?
Waya.
Me yasa kake yin sata?
Ina da sana'a.
Sana'a me kake?
Security nake.
Nawa ake biyan ka?
25.
Kuma ka je kai sata?
Sosai ne, bana shan komai.
Malam Nura Ya'u shine malamin tsangayar da aka kama matashin. Ga abin da ya ce.
Shi kawai daidai riƙa bin tsangayu tsangayu ina satarwa almajirai wayoyi. Za su kai tsangaya guda huɗu, an ɗebi wayoyi za su kai ƙwaya tara. Sannan kuma ƙarfe 3 dare shigo iya mana lalibe lalibe, sai yara suka yi ihu suna ihu barawo. Daga cikin yaran har ya ci zan mun yara guda biyu. Da taimakon Allah da taimakon yan bijilanti na unguwa uku, Allah ya sa aka kama shi. Yanzu ƙoƙarin da muke, yan uwa almajirai irin mu, duk abin da yake faruwa a unguwa riƙa taimakawa da addu'a, ita ce takwafin mumuni.
Adamu Abubakar fiya-fiya maganin kwari shine kwamandan bijilante na yankin 'yan awaki, ya yi wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ƙarin bayani.
Kwanakin baya ma haka suka zo suka kawo mana korafi, yana shigowa cikin almajiran su yana yawan ɗauke musu wayoyi. Akalla duk daren da yazo zai iya ɗaukar musu waya uku huɗu a nan yankin mu na anguwa uku yan awaki. To sai muka ce wa malaman da Allah ku je ku taimaka da addu'a, wannan barawon kowaye shi Allah ya tona mishi asiri mu kama shi. Alhamdulillah sun yi addu'a, Allah kuma ya amsa, Allah ya tona asiri mun kama shi hannu da hannu da kayan da wayoyi guda uku da ya ɗiba. Yanzu kuma matakin da zamu ɗauka, zamu kai shi police station ɗin 'yan sanda.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin. A nan ma dai daga ofishin bijilante ɗin na gaida tsakuwa, wato ofishin tinnaka baka san na gida ba, nasarar kama wani almajiri suka yi mai ƙarancin shekaru. Da misalin ƙarfe 2 na dare ya fasa wani shago, ya ɗebo kayan masarufi.
kama daga sinadarin ɗanɗano zuwa madara, wai ya ce yunwa ce ta ishe shi. Kenan halin da ake ciki a yanzu na matsin rayuwa har ta kai ga almajiri ya bi cikin dare ya fasa shago mai kuma ƙananan shekaru. Duba da ƙarancin shekarun yaron ya sanya ba za mu sanya wa mai sauraro muryarsa ba, amma dai ga kwamanda Shekarau Aliyu Cinnaka baka san na gida ba, a zantawarsa da jakadanmu Tijjani Adamu.
Wannan yaro Allah ya ba mu sa'a mun same shi misalin ƙarfe 2 da wani abu na dare a cikin wani kanti, ya buɗe ya shiga yana ɗiban kayayyaki na cikin kantin. Take muka taso, mai shagon ya zo ya gani, sannan muka tawo da shi ofis. Yanzu mun gama binciken da za mu yi a kansa, za mu mika shi kuma 'yan sanda don su ci gaba da bincike a kansa.
Ya Allah ka dube mu duba na rahama, da fatan kuma iyaye za a kula, domin kuwa dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku a bisa abin kiwon ku. Da haka ne kuma za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi talla, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora.
Ina 'yan mata da samari 'yan kwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, a tamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Kai jama'a, washin menene yake damun Lubaba tun yaushe ta shiga wannan yanayin?
Sake duba ta dai ki gani. Ai tun da aka samu sauyin yanayin nan, daga nan matsalar ta ta soma. Baki ji tana ta numfashi sama-sama ba?
Yanzu ga shawara, ku garzaya wajen Sabi'u Shelters domin ƙwararre ne a wannan fanni. Ya san laƙunƙunan lalurorin mata har ma da mazan daban-daban. Magungunansa da injin zamani yake sarrafa su, injin ya tsaftace su, komai yana yin sa ne a bisa ƙa'ida, kuma maganinsa a mazubin leda da kwali yake saka su.
Godiya ta tabbata ga Allah, yanzu kuwa za mu garzaya wajen Sabi'u Shelters.
Kuma sauran jama'a ku yi hanzarin zuwa wajen Sabi'u Sheltox, yana nan a Na'ibawa 'yan Lemo a kan titin Zaria Road, ko kuma a je wurin sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafan Karfe, ko kuma a kira 07044440030 da 07011135555.
Global Community for Human Rights Network.
Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta, ga fada ma ta samu ga waɗanda suke buƙatar shiga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam
ta Global Community for Human Rights Network ƙarƙashin jagorancin Ambassador Comrade Karibiya Hayalawan Kabara.
Sun fara sayar da fom na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam tun daga ranar Laraba 10 ga watan 11 shekara ta 2021 har ya zuwa 25 ga watan 11 shekara ta 2021 za a iya samun fom ɗin.
Lamba 7 Ado Bayero House kan titin Sharaɗa.
Ko kai tsaye ku je ofishin ƙungiyar da ke kowace ƙaramar hukuma a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Ku tuntuɓe su a 08138296105.
Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Ambassador Kwamar Karibiya Halawan Kabara. Kare haƙƙin jama'a da mutuntaka shine burinmu.
Global Community for Human Rights Network.
Yana.
Siya, yana siyarwa, yana kuma bada haya. Kangwaye, gidaje, filaye, dalilin aure.
Mai gida, lissafe-lissafen me kake yi haka?
Eh, ina magana ne akan ƙwararren dillalin nan na garin Kanon Dabo, ma'ana Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Na ji kace yana dalilin aure. Ɗanlami Bala Kosawa yana dalilin aure ne?
Eh, wannan haka yake uwar gida. Idan kin ji an ce gatan zaurawa da 'yan mata, shine Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa mai dalilin aure. Bugu da ƙari, Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa yana sayan gidajen gona da gidajen mai, kai har ma da kamfanoni.
Kai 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 kai, turƙa shi. Lallai wannan bawan Allah, Allah ya bashi. Kace a Kanon Dabo yake. To yanzu mai gida ina za mu same shi?
Eh, domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi Kosawa a shagon namba B27 kan titin Sheka, Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, Kano, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08069330278, ko kuma a kira 080 82 80 9600. Alhaji Ɗanlami Bala Kosawa, dillalin filaye da gidaje.
Barkanmu da dawowa. Ita kuwa ta uwar gida mai suna Fa'iza Mukutar an zargi cewa bakinta ya jawo mata gurfana a gaban kotu. Don jin ko a wani dalilin bai hakan ta faru, ga jakadan Suda Abubakar Sabo da ci gaban labarin har ma da ƙari.
Matar mai suna Fa'iza Muktar, mazauniyar Gayawa da ke Ungwaggo, ta gurfana ne a kotun shari'ar musulunci da ke PRP kuna 4, ƙarƙashin alƙali Isa Rabi Gaya, da tuhumar ɓata wa kishiyarta mai suna Aisha Ibrahim suna ta hanyar ce mata karuwa. Sannan kuma ɗan da suka haifa da mijin nasu shi mata ce ba ta hanyar halatta haife shi ba. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga gasar CID, Detective Aliyu Abidin Murtala, ya karanta mata kunshin tuhumar da ake mata, sai ta ce ita dai ta san Aishan ta zage ta, ta kuma rama. A nan ne kotun ta waiwai mijin nasu wanda ya ce ai Fa'izan ba ta da gaskiya, tun kuma a gida ya so ya sasanta su, amma abin ya sutura. Kotun dai ta sanya ta a hannun mijin nasu kasancewar tana da juna biyu kuma ma ya tsufa, domin a je a yi sulhu kafin ranar da za a dawo kotun ta 3 ga watan 12 na wannan shekara da muke ciki ta 2021. Daga dai kotun, wani mai suna Salis Kasim ɗan unguwar Brigade ne ya kai ƙarar kawunsa Salmani Isa Babura ƙara kotun bisa cewar ya bashi ajiyar kuɗi naira 2,100,000, amma kuma ko da ya zo buƙatar kuɗin nasa sai suka dinga wasan ɓuya da shi, har ma daga ƙarshe sai da 'yan sanda suka bibi lambarsa, wato tracking, suka daƙumo shi, aka kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma ko da Abidin din ya karanta masa kunshin tuhumar, take ya amsa. A nan ne kotun ta daga zaman zuwa ranar 13 ga wannan wata da muke ciki, sannan kuma ta danka shi a hannun beli, ta kuma bujuro da batun sulhu, kasancewar a baya an fara batun a kotun sulhu ta Maltudo. Allah kyauta ya kuma samu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To an gaishe da Saddi Siniya, dattijan 'yan zazu. Yanzu kuwa za mu je ga wani gagarumin lamari da muka yi duba a kansa. Mai sauraro, batun da ake na halin da wasu iyaye mata suke ciki a wannan nahiya tamu ta ƙasar Hausa da kuma jihar Kano. Na irin tiritirin da suke tsintar kansa a ciki idan aka ce an mutu an bar musu 'ya'ya ko kuma an sake ta. Wannan lamari abin a tausaya ne, tare da yi masa duba na tsanaki, amma fa ga mai imani. A baya dai ka'idar Malam Bahaushe idan aka ce maraya ne to yana samun tagomashi na musamman a cikin al'umma. Marayu irin na da sun fi ma masu iyayen gata, saboda kowa a cikin dangi ƙoƙarin tallafawa marayun yake, kaga kenan mahaifiyarsu ba ta da fargabar nema musu abinci, sutura, makaranta, magani, wasu lokutan ma har da wajen zama. A yanzu idan aka ce an mutu an barwa mata 'ya'ya ko an sake ta, a wasu lokutan dangin miji sai su ƙirƙiri tashin hankali na ba gaira babu dalili. A wasu lokutan sai a riƙa yi wa rogo kallon kitse, ma'ana ya mutu ya bar mata tarin dukiya, wanda zaka iske wasu lokutan sun kai ta kotu su sako ta a gaba bayan tana fama da mutuwar miji, ga kuma kallon da al'umma ke yi mata. To fa mai sauraro, sai wata ma aka mutu aka bar wa dukiyar.
Domin kuwa wacce ba a ban mata dukiyar ba ma ko kallonta bare 'ya'yanta ba a yi. Duk wannan tashin hankalin da ake yi ba fa akan 'ya'yan ake yi ba, akan dukiyar ake yi. Bayan kuma ta tsallake ƙalubalen dangin miji, sai kuma masu neman auren ƙarya, 'yan son su ci dukiya, tare da gaji abin da aka mutu aka bar mata ita da 'ya'yan, su yi mata ta a kanta. Kuma ko an yi auren, dukiyar na ƙarewa sai kuma saki. Allah ya kyauta. A ɓangaren al'umma da danginta ma bata huta ba, domin tsangama da sanya idanu sun ishe ta. Idan ta ƙetare ƙalubalen da muka ambata a baya, ta koma gefe ta rungumi 'ya'yanta, sai a fara surutun ta ƙyaure. A wasu lokutan ma a riƙe mata zargin karuwanci da maganganu marasa daɗi a kanta da 'ya'yan. Kazalika idan mijin ya mutu bai bar mata komai ba, a yawancin lokuta babu wani dangin miji da zai bugi ƙirji ya saurare ta ita da 'ya'yanta ta hanyar kallon yadda suke rayuwa, ya suke samun abin kaiwa bakin salati da sauran ɗawainiyar yau da kullum. Kaga kenan rayuwar ta koma kowa daga shi sai 'ya'yansa. Idan kaga ana ta 'ya'yan, to an mutu an bar musu dukiya, idan kuwa aka sun haka ne, to kare ma ya fi ta mahimmanci ita da 'ya'yanta a cikin al'umma. Allah ya sa mu dace. Wata uwar marayu da mijinta ya mutu ya bar mata 'ya'ya ta shaida wa jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul yadda rayuwarta ta kasance.
Shekaran shi 14 yanzu. Ya rasu ya ban mu huɗu, gaba ɗaya yaran shi 12, amma ni yara na biyu. Da ba haka yake ba. Manajan banki ne da. To kare arziki ta same shi, da ya rasu ya ban mu da gida guda ɗaya, da mota da babur. To bayan ya rasu aka samu kalubalen rabon gado akan gidanmu, ƴan uwana suka taimaka min, da ni ba ƙarfi gare ni ba. Suka yi min ciko, aka samu aka fitar da su. A ƙarshe na malki gidan, amma na sha wahala kafin malki gidan.
To yanzu wajen kula da 'ya'yan ya ake?
Haka yake ta fama, kai rantarwa nake yanzu a makarantar Islamiyya. Abin da muka samu kafin a ce ma ƙarshen wata ya ƙare, mun cinye ma albashi, mun ɗora bashi ma akai. Muna fama da halin rayuwa ta ɓangaren dai abin da za mu ci. Ga gidan ma da muka mallaka yanzu, da ma tun asali gidan bai da filasta, duk ginin bulo ne aka shekaru da yawa. Duk sanda damuna ya zo ina fuskantar ƙalubale na matsalolin wurare, dan duk shekara ma sai na yi gyaran gidan.
Idan mai sauraro zai iya tunawa ko a kwanakin baya a shirinmu na baya, an ji yadda wani maraya ya tsinci kansa a cikin sana'ar gwangwan wanda baya zuwa makaranta, dangin mahaifinsa suka watsar da al'amuransu, wanda ya ce har karo suke yi da aljanu idan sun je sana'ar tasa akan bola.
Lokacin da muka fara gwangwan bai wuce naira 15 kilo ɗaya, idan har iya kuɗi da yawa shine yake kaiwa 20. Idan mun siyar sai mu dawo gida. Shi dai ƙalubale mun shiga muna haɗuwa da mutane wancan wani sa'in ma in mun shiga mu ringa ganin gifta abubuwa kala kala.
Kamar aljanu kenan?
Eh, ba mu da shi, babu inda za mu je mu samu, dole a hakan muke haƙuri mu shiga.
Akan batun dai mun tuntuɓi ma'abota sani wato malamai domin cika umarnin Allah na cewar ku tambayi ma'abota sani in ku ba ku sani ba. Ga Malam Umar Madduba Jar ƙasa.
Ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da iliminsa da lafiyarsa yana kan iyayensa. To ran da kuma Allah ya ɗauki ubansa ya rasu ya zama saura mahaifiyarsa, to wannan yaron ya koma maraya. To shi kuma maraya yana buƙatar tallafi, saboda ba lalle wannan matar wacce aka mutu aka bar wa 'ya'ya ta iya sauke wannan nauyi da yake kanta na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa ba da kuma lafiyarsu da iliminsu ba, ba lalle ta iya yi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake so ya shiga aljanna ni da shi, Allah ya haɗa ‘yan yatsunsa guda biyu na tasbihi sabbaha da ɗan tsakiya, ya ce duk wanda yake so ya shiga aljanna ni da shi kamar haka, Allah ya ce to ya tausaya wa maraya.
Ba kuma iya nan batun ya tsaya ba, domin za mu ci gaba da bin sadaki daki tare da jin irin ƙalubalen da iyaye mata suke fuskanta idan an mutu an bar su da 'ya'ya ko kuma an sake su an bar su da 'ya'ya a cikin al'umma.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, mai sauƙi a wajen mu, saboda wannan magani yana da wahala samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin saboda ta tabbatar da cewar yana yi.
Kuma jinyar nan wacce idan mutum ya kamu da ita za a ce masa.
Inda wato kaji ya ce wato kilaya kilaya sale nan ta a wajen mu kyauta ne. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, ƙaramar hukumar Gabasawa, gidan sarkin aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Barkanmu da dawowa. Da haka ne kuma zan sada ku da jakadiyar Suda Hadiza Balanti ce diyar 'yan gurasa. Ta zo da fanninmu na dausayin ma'aurata. Malama gare ki.
Wannan wata hikaya ce ta wasu magidanta da matansu ba sa ƙayatar da su, wani ce ba sa gamsuwa da yadda suke mu'amalantar su kwata-kwata, sai kowannensu daga cikinsu cikin sirri suka bayyana yadda matansu suke kamar haka.
A yi wannan lokaci tarbiyya sai an kula.
Wato ni tarbiyyar Kawai.
Ai zamanin da Allah ya kawo sai dai addu'a.
Allah dai ya kyauta. Wato ni dai a gidana tukwane biyu gare ni.
Ai gara kai, ni kuwa a makwanci na koyi wankan gawa.
Ka gani kuma ban san bambanci tsakanin tsokar nama da totuwar kara ba.
Ni kam ai kullum karatun Qur'ani take yi.
To ni abin nawa dai ba a magana, ni da ta ci abinci kullum sai bacci.
Allah dai ya kyauta.
Allah dai ya kama mana mafita.
Allah mana
Wallahi Allah ya mana magani.
Allah ya kyauta.
Zamanin ke.
Idan Allah ya kai mu makon gobe za ku ji mu ɗauke da fassarar waɗannan bayanai nasu. Allah ya taimaki rayuwar gidajen auratayyar mu. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
An gaishe da malama da mukarrabanta. Da haka ne kuma shirin na Baba Suda na wannan rana ya ɗiga aya a madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki suke matsayin jagororin shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya tace shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda ba su rasu ba, Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.